In za mu yi siyasa, mu hito mu yi siyasa, mu yadda da hukuncin Allah. Takarar gwamna Allah ya bani, ba tabbaci ba ne ba zan zama gwamnan jihar Katsina. Sai 2023 ta yi, abinda hukuncin Allah ya bayyana a gare mu za mu karɓe shi, ko mai daɗi ko mara daɗi. Ba wani abu ba ne ba. Abinda ke da mahimmanci shine mun hito mun yi takarar, mun sadaukar da kanmu. In Allah ya ba mu, haka yake so. In Allah bai ba mu ba, haka yake so, sai mu haƙura.
Ƙwara ɗaya ne, ba biyu ba. Dalili ko shine mun je mun sami waɗannan wakilai namu da ke zone zone, ranka ya daɗe. Mun fara da Daura zone, kuma tare da umarninka muka zauna da 'yan Daura zone, muka tattauna da su cewa to ɗan takarar da muka bi, Allah Subhanahu wata'ala bai ba shi nasara ba. Mu kuma 'yan jam'iyyar APC ne, shi ma dan yana APC muka bi shi, ya za a yi? To ita wannan ƙungiya, ranka ya daɗe, ƙungiya ce wadda muka kafa don al'ummar jihar Katsina, ba don mutum ɗaya ba. Wannan shi ne gaskiyar magana, kuma Allah ya ba mu nasara. So suka gaya mana cewa to su kamar yadda muka sani 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Ranka ya daɗe, ita wannan ƙungiya tun lokacin da take aka zo za a yi zaɓen shugabannin jam'iyya, muka ce lallai su shiga sai an yi da su. Ranka ya daɗe, akwai shugabannin jam'iyya ciki, da matakin ward da matakin local government. Lokacin da aka taho ana ƙoƙarin za a yi kansiloli da ciyamomi, ranka ya daɗe, muka ce a tafi su shiga a danna sai an yi da su. Ranka ya daɗe, akwai kansiloli cikin wannan tafiya tamu, kuma wasu sun samu supervisory councilor. Ina buga misali, irin coordinator mu na cikin Daura, rigima aka yi ta yi da shi saboda ba mu da ubangida gaskiya. Ba kuma ayyana sunaye aka yi aka ce a je a zaɓi wani ba. Mu dai mun ce duk yadda za a yi su shiga, tunda suna da jama'a, a je a yi da su. Kuma suka je cikin da Allah Subhanahu wataala, kuma aka yi da su, suna cikin council yanzu haka halin da ake ciki.
Zan yi amfani da wannan dama domin in jaddada goyon bayanmu ga wannan ɗan takara namu. Mu mutane masu buƙata ta musamman a jihar Katsina, insha Allahu 85% na mutane masu buƙata ta musamman shirye muke za mu baiwa wannan ɗan takara namu ƙuri'a mu, insha Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To abinda za mu ce yau, sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya sada mu da shugabanni da ke wakiltar wannan ƙungiya daga ƙananan hukumomi 34, 'yan kishin jihar Katsina. Dukkanmu da Allah ya fito da mu muka yi takara mu guda tara a jihar Katsina. Mafi yawanci in sun tashi suna magana, suna cewa mu jihar ce gabanmu, mu mutanen ne gabanmu, mu al'umma ne ta dame mu. Sannan kowane ya miƙa al'amarin wurin Allah, daɗa da zuciya ɗaya ko ba da zuciya ɗaya ba. Amma dai duk hukuncin da ya kamata Ubangiji ya yi, ya yi a wajen wannan zaɓen. Su suna zaton ba za mu ci ba, mu ko muna zaton za mu ci. Amma abin da ya sa ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, mu mun ɗan hiɗi wani abu da bambanci da abin da wasu suka faɗa. Mu mun ce Allah ya mana hukunci da abin da ke cikin zukatanmu, kada ya mana hukunci da abin da muke hiɗi da bakinmu ko idanunmu suke nunawa. Abin da nake nufi, Allah ya mana hukunci da zuciyarmu, kuma har yanzu ina bisa wannan. Idan muna nufin jihar Katsina da alheri, Allah ya sa mu ga alherin. In ba mu nihin jihar Katsina da alheri, Allah mu ma kar ya sa mu gan alherin. Wannan shine abin da muka tsaya a kan shi.
Kuma Allah ya sani mun fito mun yi takarar nan, mutane da yawa sun ga wautanmu a takarar da muka yi. Ba a cika shekara da maimaita mana kujera ta ba ta SMEDAN ta shekara 5, wanda na yi ɗaya, ina da sauran guda huɗu. Kuma ko gwamnan jihar Katsina ka zaɓe ni, iyaka in shekara 4 sai an sake zaɓe. Kuma idan zaman lafiya ne da kwanciyar hankali ni da iyalina, to ƙara in zauna SMEDAN da in zama gwamnan jihar Katsina. Domin yanzu haka ni ina ji a jikina, ina gaya ma kaina, tun daga radda na samu takarar nan ban ƙara zama lahiya ba. So na san aikin da ke gabana, wannan ba a ma ci zaɓen ba ne. So ni abin da nake tunani, in ka kalli jihar da mutanen jihar Katsina, lokaci ya zo wanda ya kamata 'yan boko da 'yan siyasa 'yan boko da wa'anda suka san abin da suke da masu amana a cikin ƙasa, ya kamata su baro abubuwan da suke yi su shiga siyasa, su samu madafan iko domin ƙasarmu ta gyaru. Baka da inda Ubangiji ya yi gyara aka turo wasu mutane daban ba jama'a ba. Duk annabawan da Allah ya kawo a duniya cikinmu ne aka ba da su. Kaga duk gyaran da ake buƙata a yi cikinmu ne za a same shi. Kuma idan ka ɗauko wanda ya lalacewa a cikin al'umma ka ba shi shugabanci, sai dai ka ga lalacewa al'ummai da lalacewa ƙasai. To amma shi kuma wanda yake nagartacce ya koma gehe guda ya ce siyasa ƙarya ce, siyasa yaudara ce, siyasa zamba ce. To kamata ya a ce an samu bambanci, a ce an samu sulki na a ce ko da dai siyasa ƙarya ake da ha'inci da yaudara da zamba, amma wane dai tashi ba irin wannan ba ce. To daga nan sai ka ga ana ta canza. To inda bisa ga wannan aƙida aka ginu, to amma wasu mutane sun ginu ga irin tsugunne-tsugunne, maganganu, yaudarar mutane, tunzura su domin su su cika aljihunsu, domin su su samu biyan bukatarsu. Wasu sun kware ga sai da al'umma su su sawo ma kansu dukiya ko mukami a gwamnati. To abin da aka manci tun ranar gini ranar zane, mu mu gini irin wannan al'amarin ba. Shi ya sanya ni duk girman mutum ko mi zai bani ban iya mai karya, don in ne mai karya ba abin da zai iya mani. Zan gaya ma gaskiya ko ba za ta yi maka daɗi ba, in dai ni na yarda da gaskiya ce. Ni ba ni baran da siyasa. Yawancin mutanen nan da duk ake wannan surutan ana ta wani abu maganganu, ai baranda ce, ba wani abu ba ne ba. Duk inda aka je mun san cinikin da ake, ba wai wani abu ba ne ba, ko jama'a sun sani, kowa ya sani. Ita yaudara kana yin ta ne yau ka yi gobe, jibi za a gane, kuma abin zai fita bayyana ya bayyana zahiri. Kuma an kauce ma al'amarin, kowa ya tashi zai ce maka ya san Allah ke yin mulki, Allah ke ba da mulki, Allahumma malikal mulk. Kowa ya tashi ya san wannan aye, amma ƙarya ake, ba a yarda da cewa Allah ke ba da mulkin ba. Domin shi in an yarda Allah ke ba da mulki, in ya aje shi wani wuri haƙuri ake yi da abin da Allah ya yi. Kafin mu shiga zaɓe sai da na gaya ma masu ƙaunata, na tara su kafin mu tai ƙara ƙanda mai zaɓe, na ce duk hukuncin da Allah ya yi a kaina kan wanda ya baƙin ciki. Sadda ake zaɓen sai da matata ta mani text ta ce ya zaɓe, a yadda na ga zaɓen na tahiya na yi mata text na ce mata ina ganin mun rasa zaɓen nan, ku yi haƙuri.
Allah ya canza al'amarin nan ya ba mu zaɓen nan. Mun san mun aji aikinmu, mun san mun yi komi da abin da gare mu, mun zo mun zuba shi cikin hidiman nan. Mun yadda da kaddara, don haka Allah ya yi. Mun yi mulkin nan, muna cikin mulkin nan saboda aƙidar da muke da ita. Muka rabu da kujerunmu, muka shekara 8 ba mu da mukami, ba mu taɓa shiga ofishin gwamnati ba a jihar Katsina shekara 8. Mu muka san yadda muke cewa ne, mu muka san yadda muke zuwa muka 'ya'yanmu makaranta. Ai siyasa ba hauka ba ce. Mun zauna mu tashi cikin shekara 8 ɗin nan ba mu da 10,000 da za mu kashe, kuma ba mu je muka roƙi wani ba, ba mu je muka zuda mu kan mutunci ba. Mun haƙura da inda Allah ya aje mu. 2011 ba irin alƙawalin da ba a yi man ba a gwamnati. 2015 ne ko 11 ne, ba irin alƙawalin da ba a yi man ba, ko na kujera, ko na kuɗi, ko na mukami. Muka haƙura. Mutane ma mahaukaci suke ce mani, ban san abin da nake yi ba. Na je na biye ma Aminu Bello Masari, yanzu bai da kuɗi, baya spika, ba zai iya cin zaɓe ba, kaza kaza kaza. Ka je kai ma haka za ka lalace, kana da ƙurice. Muka haƙura, Allah ya maido mu. Duk mutanen nan da suka yi wannan magana sai da suka dawo cikin gwamnatin Aminu Masari suka bi ta, su suka yi kowa amfana. Sadda muka zo Katsina, su masu wannan magana suna cewa gwamna ya ci amanar su. Sadda muka zo Katsina, su suka tara a kore mu Katsina, su suka hana mu shiga stadium 2007 lokacin da muka zo Aminu Bello Masari yana takara. Duk jihar Katsina ba wanda ya amfana da abin da suka amfana. Ne abin nan bayyane yake, ba ƙarya ba ne, zahiri ne. In za mu yi siyasa, mu hito mu yi siyasa, mu yadda da hukuncin Allah. Takarar gwamna Allah ya bani, ba tabbaci ba ne ba zan zama gwamnan jihar Katsina. Sai 2023 ta yi, abinda hukuncin Allah ya bayyana a gare mu za mu karɓe shi, ko mai daɗi ko mara daɗi. Ba wani abu ba ne ba. Abinda ke da mahimmanci shine mun hito mun yi takarar, mun sadaukar da kanmu. In Allah ya ba mu haka yake so, in Allah bai ba mu ba haka yake so, sai mu haƙura. Rayuwarmu ba za ta ƙare ba, ba za mu rasa komi ba. Duk wannan tsugunne-tsugunne da ake yi ba zai yadda mu ba. Jam'iyya ce muke yi ta APC. Dukkan mu tara da muka hito muka yi takara a jam'iyyar APC, kowa so yake yi in shi ya ci zaɓen, wanda ya faɗi ya bi shi. Shi ma so yake a bi shi inda ya ci zaɓe. Kowa ya yi cikin mutum taran nan ya ci zaɓe, so yake mu ma mu mara mai baya da mutanenmu a ci zaɓe a APC. Ita muke yi ai, ita muke yi ai. Kuma jihar Katsina muke kallo ai, ita muke yi jam'iyya. So in jam'iyya muke yi, abin da ya kamace mu shine, kuma duk maganganun da ake yi, wasu za su ce kaza, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. Duk in ka bi, ka bi, ka bi, duk duniya dama ba wanda bai yin wani abu sai ya gina dalili. Sai ka gina dalili, ko na ƙarya ne, ko na wasa ne, ko na mine ne, sai ka gina shi don mutane su yadda da abin da ake son a yi. Shi dalili kuma ko baka gina shi ba, in akwai shi kowa zai gani a bayyana ai. Kun nuna patriotism, kun nuna ku 'yan jihar Katsina ne, kun nuna ku 'yan jam'iyyar APC ne. Ita kuke kallo, ba Dikko Radda ba. Ita kuke kallo, kuma jihar Katsina kuke kallo. Kuma ko ba jam'iyya, ko ba jam'iyya, dukkan ku kuna da alhaki na ku yi 'yan takarar filla-filla, filla-filla. In na ce filla-filla, tun daga haihuwanmu har a inda muke a yau, ku yi mu kowa filla-filla, ku yi mu jihar Katsina adalci. Ai dai duk abin da za a yi a gaban mutane za a yi shi. Abubuwan da aka yi baya a gaban mutane aka gabatar da su, duk an san su. So Alhaji Gambo Ɗan Agaji, kun hito da ƙungiya wadda ba siyasa ta sa kuka hito da ita ba, Katsina Development abin nan kuke ce mata Front ko Democratic Front. Kuna kallon yadda al'amuran siyasa suke tafiya a jihar Katsina, Kuna zannawa kuna yin shawara ku ga wace hanya ce za ta zama mafita a jihar Katsina wajen taimakon al'umma, ci gaban al'umma. Wannan yanayin da jihar Katsina take ciki tana buƙatar abubuwa na ci gaba na rayuwa. Muna buƙata a jihar Katsina a ce mu ba mu ƙi cewa a ce duk jihar duk Najeriya ba, ba jihar da ta kai Katsina. Ba mu ƙi ba a ce ba mutanen da suka kai mutanen jihar Katsina wajen zaman lafiya, wajen tattalin arziki, wajen rayuwa. Kuma ko ba komi, duk wannan propaganda kamar yadda kuka faɗa, akwai problems, akwai irin wa'annan duk jam'iyyar da take mulki. Yes, generally akwai masu mukamai wasu saboda su ke ba a son jam'iyyar, wani bai yi ma wani kaza ba, wani ko ya yi ma saboda ya canza riga wasu mutane ba za su ji daɗi ba, za su bi shi ba. Amma issue ɗin shine wannan siyasar ta 2023 ba wanda ya isa ya amfani da tsaro ya ce zai iya yin wani kamfen a jihar Katsina, domin muna jihar Katsina, muna Najeriya, muna ji muna gani. Mun san cewa lokacin da aka fara tsaron nan, lokacin da jam'iyyar PDP ke mulki aka fara tsaro, aka fara matsalar tsaro, ta da bama-bamai, kashe mutane da ta'addancin ma. Har wannan ma ta'addancin an fara shi tun lokacin, saboda muna nan cikin garin Katsina, shugaban ƙasar Najeriya na nan cikin garin Katsina, aka kashe mutum wajen 100 da wani abu a Faskari Local Government. Aka yi shi. Aka dawo lokacin APC nan, Allah ya kawo wani yanayi na tsaro, na kidnapping, na ɗaukar mutane, na zuwa ƙauyuka ana kashe mutane, ana abin da ake yi. So wani ya ce maka wata jam'iyya ta kawo rashin tsaro, labari ne, domin a PDP aka fara shi, a APC ana yi. So kaga ba jam'iyya ba ce hidimar tsaron nan, ba jam'iyya ba ce ba. Saboda yanzu duk ma wanda ka gani APC kila da PDP yake, wanda ke PDP kila da waccan jam'iyya yake. So magana ai duk dai mu ne 'yan siyasar jihar Katsina muke tutsu. A kai wancan in jakin ya kada ka, ka hau wancan, in wannan jakin ya kada ka, ka hau wancan, shine ake yi. So ashe ba wai wani APC ba ne ko PDP. Abinda Najeriya take buƙata abu biyu ne: shugabanci ingantacce, mu kuma mu shiryu mu zama mutane na ƙwarai mu mabiya. Shine abinda Najeriya take buƙata. Kuma shi wancan da ke magana shi zai kawo tsaron? Shi tsaro ma ba sai kana iya kawo shi ba, da wace dabarar da wani hankalin zaka kawo tsaron? So abubuwan nan zahiri suke, mutane kowa ya san dama, kowa ya san hagu, kowa ya san abu mai kyau, kowa ya san mara kyau. Sai dai ka ƙi saboda kila can kana zaton in an yi za a baka mukami, ko za a baka kuɗi, ko kuma za a sai ma mota, ko za a yi ma wani abu. Kaga dan kanka kake, ba dan mutanen jihar Katsina ba. In dan mutanen jihar Katsina kake, in ka gane abun kirki, baka buƙatar wannan abun kirkin sai ya maka magana. Tahiya za ka yi, ka yi yaƙi akan wannan abun kirkin domin abun kirkin ya shahi ɗanka, ya shahi jikanka. Amma ba ka zanna ba ka ce kana jira sai an baka kuɗi ka je ƙuri'a ko sai an maka magana. Da ka ga abun kirki ka san shi, ka bi shi, saboda shi ne zai kawo mana ci gaba da tattalin arziki da tsaro. Duk abin da za a baka, ko fanɗama sama aka baka, ba zai hana ka talauci ba, ba zai sa ka yi arziki ba. Amma dai akwai abin da zai taimake ka, wanda zai iya taimakon ka har ka samu tsira ga Ubangiji. Idan ka yi abin kirki, za ka shiga cikin abin kirkin kuma ka samu ladar shi, kuma kila ya zama maka hanyar tsira. Haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina tabbatar muku kamar yadda kuka zo kuka nuna goyon bayan ku ga jam'iyyar APC da mu 'yan takarkarin da ke cikin jam'iyyar APC, za mu yi ƙoƙari mu tsare mutuncinku, mu tsare amanarku, kuma mu tafi tare da ku. Kuma daga yanzu insha Allahu kun zama wakilanmu a inda kuke, sai inda ƙarfi ya ƙare.
In Allah ya yarda, Allah zai taimake mu a cikin hidiman nan. Kuma komi muka gani a ƙarshen hidimar, kada wanda ya damu da shi, ƙaddara ce, haka Allah ya ƙaddara za a yi, ko nasara ko rashin nasara. Ba mu da hofi na wannan, kuma insha Allahu duk abin da ya faru ba mu da matsala da wannan abin da ya faru. Amma dai muna da haƙƙi na mu tashi tsaye mu yi abin da ya dace mu yi. In mun yi wannan, mun fita wurin Ubangiji. Amma hukuncin badawa yana hannun shi, bai hannun kowa. Kuma nan muka tsaya, ba mu kaucewa daga wannan, ko ƙafa ba mu ɗaga daga wannan abin da muka yarda da shi. Ko maganar tema wani daɗi ko ba mai daɗi ba, amma dai shi kan shi ya san Allah ke yi, dan shi ma yin shi akai. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya maida ku gida lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma na ji Malam Lawal da ya tashi ya bayani, ya ce ni hafizin Ƙur'ani ne. Ni ba hafizi ba ne, na dai ɗan san abin da na sani bakin gwargwado. Kada malamai wa'annan su tashi su fara mamu sharri cikin gari ko su kira.